Ita wannan software an ƙirƙire ta ne domin yin editing na film programs da dai sauransu, da dai duk wani abu da ake editing. To amma kafin mu shiga, akwai wasu mahaɗai wanda wannan software take da su a ƙarƙashinta. Misali, a ƙarƙashin wannan software muna da, kamar yadda kuke gani, media encoder. Muna da media encoder wannan da kuke gani da nake taɓa. Menene amfanin media encoder? A media encoder, in kana editing, misali ka gama color grading, ka gama yanka hoton, ka gama duk abin da zaka yi bidiyo, za ka exporting aikin ka ne, to wannan software da kuke gani mai suna media encoder, aikin media encoder kenan. Ba dan komai ba aka ƙirƙiri wannan software sai dan a misali kana da wani aikin baka buƙatar tsayawa, to wannan software za ta baka dama ka ci gaba da wani aikin in kai exporting aikin ka cikin wannan software mai suna Adobe Media Encoder. A wannan aikin Adobe Media Encoder kenan a taƙaice. Banda Adobe Media Encoder, muna da Adobe Audio Audition. Menene aikin Adobe Audio Audition? Kamar yadda kuke gani, wannan software da nake taɓawa ita ce Adobe Audio Audition. Akwai noise, misali in ka ɗau sauti akwai gyara da sauti yake buƙata a ɓangaren noise, ambience da dai sauransu, ko kuma kana son ka gyara muryar ta wani salo ko kuma wani hanya daban, kana son ka cire duk wani hayaniya. To ta wani hanya wannan software mai suna Adobe Audio Audition ake yin wannan aiki, wanda wannan software akwai ma'aikata na gidan rediyo, duk wani ma'aikaci da ya shafi harkar sauti dai sukan yi amfani da wannan software wannan kamar yadda kuke gani. A banda wannan software, akwai software da muke da ita mai suna PluralEyes. Ga ta kamar yadda kuke gani. Duk wani professional films programs da dai sauransu akan samu special sound man wanda aikinsa kenan ɗaukar sauti. To idan aka gama ɗaukar wannan sauti, idan an zo mu kuma editors za a ba mu sauti daban, murya daban. To ka taɓa tambayar kanka ya ake kwashe wannan, ake haɗa wannan sauti da wannan murya? To da wannan software na PluralEyes, yanzu misali idan ana shooting a nan, ka sa ka fara recording da wayarka, to ko tari ne in ka sa wannan software na PluralEyes, da ka jefa mata audiyon ka, ka shigar mata su da bidiyon ka, za ta yi maka synchronize, za ta seta maka su. Misali kamar program na gidajen TV, akan yi amfani da kamara uku ne, wanda kuma a cikin kamara uku nan watakila a ce kyamara ɗaya ne mai sound. To a cikin kyamara ɗayan nan mai sound, to ya za a yi ka seta su? To in ka sa wannan software za ta haɗe maka, in ya so wannan sound ɗin da kamarorin babu, kawai in ka tashi za ka rufe sound ɗinka mai kyau, da shi za ka yi amfani. Aikin PluralEyes kenan. Wannan kuma da kuke gani ita ce Adobe After Effects, wanda ita ma tana ɗaya daga cikin software da wannan kamfani na Adobe suka ƙirƙira, wanda software da suke da su suna da yawa, amma dai mun ɗau wasu daga ciki wanda ya kamata a ce a kwamfutan ka akwai su.